Tara miliyan 30, aka tashi mutane suka kai suka anshi wannan kuɗi miliyan 30. Muna aza za su sako shi, ba su sako shi ba har yau fiye da wata 6. Su wa Allah, su yi wa daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi muna rangwame yanda suke son Allah ya musu. Sai ya ce, "A'a, kar ki ce Allah da annabin nan. Kullum na kira ki, in kin ce Allah da annabin nan." Suka rinka duka na ne, duka na sukan tanya za kamar sun sa man yuƙa a wuya. Sun ce, "Kar ki ce Allah da annabi." Na ce, "To Daddy, ni ban san me suke bautawa ma ba." Suka anshi handset hannunsa. Sai ya ce mini wani ci kun babban bura ubana. Na ce, "Na gode. In tun da ba ki son shi, yanzu za mu gaji da shi. Tun da ba ku ba mu abin da muke so ba, yanzu za mu fille mishi wuya." Sai na ce, "To, ni dai musulma ce kuma na yarda da kaddara, alkhairi da sharrinsa." Na ce, "Idan Allah ya ce ku ne ajalinsa tun ranar halittarsa," na ce, "ko ina zaune za ku fille mishi wuya, ba abin da zan yi. Amma in ba ku ne ajalinsa ba," na ce, "Allah zai shiga zukatanku ya sanya muku zukatanku ku sako shi, tunda ba laifin zaune ba na tsaye." Ya ce, "Kin ci kuhun duban bura ubanki, an ce ki kawo kuɗi kina nuna muna iya magana. Sha mu fille mishi wuya a huta." Na ce, "Ka dai haƙuri, oga." Daga nan suka yanke har yau. Yanzu 4 weeks kenan, bakwai huɗu kenan da suka kira ni last. Ba su sa kira na ba, ba su kira yan uwana waɗanda suke kira ba kwata-kwata. Ba mu ji shi ba. Ko da gaskiya ran nan ɗin sun fille mishi wuya, ko ai suna nan suna nuna mishi ukuba, ba mu sani ba, sai Allah. Ba wanda ya ce muna kala har yau. Haka muke, ba a tambayar mu, gwamnati bata ce ba, yan uwanmu ba su ce ba, sai dan yan uwanmu ya ku bayi masu kawo 1,000, masu kawo 2,000, haka muka haɗa muka samu miliyan 30, muka ciwo bashin banki har muka kai musu. Yanzu wata 5 kenan da suka anshi wannan miliyan 30, ba su sako shi ba. Bayan Allah, wanda Allah ya sa musu tausayin yan uwa a zuciya, ina kawo kuka na su taimaka mini a an san mini dan uwana. Ƙanin shi ya mutu bai daɗe ba, sannan shi ya rage muna. Yanzu gashi na an sake an ɗauke shi. Don Allah taimaka mana. Su kenan su biyu a taurin mu, wanda suka rage ba su da ƙarfin su. Don Allah taimaka mana a kwato mini ɗan uwa. Suna na Hajiya Kulu Muhammad Niyoro. Yayana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, shine babban mu. Wani rana, ranar Litinin 29 ga watan September, muna zaune, issue ɗin shi ma muke discussing. So muna cikin maganar da wannan kenan, sai na ji kiran driver ɗinsa, Uncle Shehu. Sai yake ce mini, "Sannu mu da yau fa." Sai na ce, "Me ya faru yau?" Sai ya ce, "Oga ai yana traveling." Sai na ce, "Yayi accident ya mutu ne?" Sai ya ce, "A'a, an ɗauke shi." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai nake ce ma shi Alhaji Saidu, "Kaji wanda nake gaya maka shine yanzu ake gaya man an ɗauke shi." To daga tun wannan muka yi ta jira, Monday nan, Tuesday, Wednesday, sai ina ganin zuwa ranar Asabar ne ba sannan suka kira. Dole shi mun ba su miliyan 150. Har aka kai wata guda, ran da suka kai wata guda muna ta tattara kuɗi dai abinda muka samu, muna sayar da kaya, muna an san bank loan, muka tara wajen miliyan 30. Sai a ran nan, ran 29 kuma na October, a ran nan suka ce mu kawo abun da ya sauka za su ansa. Muka tara miliyan 30, aka tashi mutane suka kai suka anshi wannan kuɗi miliyan 30. Muna aza za su sako shi, ba su sako shi ba har yau fiye da wata 6, kuma babu wanda yake cin komi. Kuma yana zaune, kira aka yi masa, aikin gwamnati zai je yi, aikin ƙasa zai yi. Kuma gwamna har yau ko a bayan fage bai taɓa ce muna sannunku, bai taɓa ba. Ya zo garin da ba iyaka. Da suka kira ni yanzu wajen wata guda, ran da suka kira ni da daddare suka ce, sai shi Daddy yake cewa an ce in kawo kuɗi yanzu yanzu nan. Na ce, "Daddy, cikin daren nan?" Ya ce, "Eh." In kawo kuɗi, na zan samu kuɗin kuma Daddy har nawa? Ya ce miliyan 150. Na ce, na zan samu miliyan 150 a cikin daren nan? Ko da na sayar da gari na, na samu miliyan 150 kuma cikin daren nan? Na ce, "Ni dai na san suna ji na yanzu haka, Daddy, amma su wa Allah, su yi wa daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi muna rangwame yanda suke son Allah ya musu." Sai ya ce, "A'a, kar ki ce Allah da annabin nan. Kullum na kira ki, in kin ce Allah da annabin nan." Suka rinka duka na ne, duka na sukan tanya za kamar sun sa man yuƙa a wuya.
Sun ce kar ki ce Allah da Annabi. Na ce to daɗi, ni ban san me suke bautawa ma ba, ban san da me zan haɗa su ba. Allah shi na sani, Allah nake kira su wa Allah. Sai suka anshi handset hannunsa, sai ya ce mini wai na ci kuhun babban bura ubana. Na ce na gode, in tun da ba ki son shi, yanzu za mu gaji da shi, tun da ba ku ba mu abin da muke so ba, yanzu za mu fille mishi wuya. Sai na ce to ni dai musulma ce kuma na yarda da kaddara, alkhairi da sharrinsa. Na ce idan Allah ya ce ku ne ajalinsa tun ranar halittarsa, na ce ko ina zaune za ku fille mishi wuya, ba abin da zan yi. Amma in ba ku ne ajalinsa ba, na ce Allah zai shiga zukatanku ya sanya muku zukatanku ku sako shi, tunda ba laifin zaune ba na tsaye. Ya ce kin ci kuhun duban bura ubanki, an ce ki kawo kuɗi kina nuna muna iya magana, sha mu fille mishi wuya a huta. Na ce ka dai haƙuri oga. Daga nan suka yanke har yau. Yanzu 4 weeks kenan, bakwai huɗu kenan da suka kira ni last, ba su sa kira na ba, ba su kira yan uwana waɗanda suke kira ba kwata-kwata. Ba mu ji shi ba. Ko da gaskiya ran nan ɗin sun fille mishi wuya, ko ai suna nan suna nuna mishi ukuba, ba mu sani ba sai Allah. Halin da muke ciki yanzu, idan azumi ya taso ba ma filin, shi zai raba muna abincin azumi gidaje da ƙauyuka, ya raba muna hatta abun buɗe baki, komi, kayan yaji, abun da za mu yi a tafsiri. Na kan yi shayi ana sha a wurin tafsir, shi yake kawo min kayan yajin da nake yi tafsir nan, ya kawo min shuga, komi. Yanzu dole a cikin nan, tunda an saba, duk da an hana tafsir, ina kaiwa masallatayya. Muna nan she na saye, she da na ɗauki bashi, ga yara gida su mafi yawan su suna jami'a, ga kuɗin jami'a, ga kuɗin abinci, ga kuɗin sallah. Shekaran jiya na kira babban wansu, na ce to ku zo mu zauna, yaya yakan yi ma yaran nan in sallah ya zo, don dai a irin a rage musu irin zafi, kar su ce don baban su bai nan ne ba a yi musu kaza kaza. Muka tattauna, muka ce to mu tarbata abin da ake da shi, dangi menene, a ba yaran nan kuɗi su samu kayan sallah su yi. Har yanzu halin da muke ciki ba wanda yake cewa kala, ba ma shugabannin siyasa na cikin ƙasa, na cikin garinmu, na cikin Bargu ba, ko waɗanda ma muke hulɗa da su, in suna da wani aiki na addinin Musulunci za a kira ɗin a ce zo ki yi kaza, ba wanda ya ce man sannu, ba wanda ya tambaya, abu kamar haɗin baki, ba wanda ya ce muna ƙala. Har yau haka muke, ba a tambaya mu, gwamnati bata ce ba, yan uwanmu ba su ce ba, sai dan yan uwanmu ya ku bayi masu kawo 1,000, masu kawo 2,000, haka muka haɗa muka samu miliyan 30, muka ciwo bashin banki har muka kai musu. Yanzu wata 5 kenan da suka anshi wannan miliyan 30, ba su sako shi ba. Wata rana ma cikin dare suka ce mini wani shi na kawo miliyan 150, a miliyan 500. Na ce na zan samu miliyan 500 lokacin da kuka ce miliyan 150 ban samu ba, yanzu in kun kai shi rabin biliyan shine zan samu. Na ce na aje shi banda in dai ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri ku sako shi. Suka yi ta zagina. Haka muke ciki har yau. Yanzu ma kowa ya shu, in ka ji wani yana magana shi sai dai mu na jininsa, mu da ya dama, mu ne kawai muka san mu rasa wani, in ba shi ba babu mai maganarsa kwata-kwata kwata-kwata, ba ma cikin garin ɗin Maroni Busa ba, balle a ce daɗa local government ɗin ma da yanzu ya an damu ko ina yankan mu ake yi. A Kwankwaso ma yan uwan mijina duka haka aka yanyanke su, duk ko ina ana ta yankan mu. To balle daɗa a ce a state ba wanda ya ce kala. Halin da muke ciki kenan. Abinci ma da ƙyar, lafiya ma ina. Ko jiya, tun shekaran jiya asibiti nake ta zuwa, in an je a dubi jini na, ce jini ya hau, in koma gida jini ya hau. Haka muke ciki har yau. Matan shi ma ga ta nan kwance, ba ta iya magana, ba ta iya yin komi, dama yawo yake da ita, ba lafiya, balle yanzu wannan abun ya zo ya karu. Halin da muke ciki kenan. Muna neman taimako da gwamnati. Shi Asiwaju da yake ce shine jagaban Bargu ya ja mu zuwa ga halaka ne, domin ban ga komai ba, mu ga jagoranci ba. Babba yakan ja ɗan uwansa ne zuwa ga nasara, mu bai ja mu zuwa ga wani abu ba. Ni dai a matsayina na ƴar uwan wanda aka ɗauka wata 6 da suka wuce, ban ga amfanin kowa ba na a gwamnatance, ni ban gani ba, ba abin da muka gani. Shine nake kawo kukana a faɗaɗa mini wannan magana a duniya. Akwai bayin Allah masu yi don Allah har yanzu.
Ina neman wanda Allah ya taimaka ma. Sun ce lallai sai mun kawo miliyan 150. Da muna magana ne a kan miliyan 100, mun kai 30, muna suna ta ce sai mun kawo ciko. Tun wanda aka ce wai ni ban ji ba, an ce gwamna ya ce wai ya yi mishi voicemail, ya ce a sayar da kayansa. Dama muna ta sayarwa, muka sake muka zuba wasu kaya. Shi suka ɗaga shi suka ce lallai sai mun biya miliyan 150, ba kuma ma miliyan 120 ba, tunda sun ce 150, sun anshi 30, sun ce an sake mai da shi 150 nan shi mun biya. Akan haka muke har yau. Muna neman mafita a duk gabaki ɗaya duniya, ba wai Najeriya kawai ba, gabaki ɗaya duniya. Duk wanda Allah ya masa tausayin ɗan uwa a cikin zuciyarsa ya taimaka muna a cikin watan ga mai albarka na Ramadan. A yi don Allah, a tunda ana nunka ma mutum ladan abin da ya yi a cikin watan Ramadan, a nunka ma mai shi, a taimaka. Me aka yi miliyan 150 da mutum yake cikin ukuba har wata 6? To bayan Allah, wanda Allah ya sa musu tausayin ɗan uwa a zuciya, ina kawo kuka na su taimaka mini a an san mini ɗan uwana. Ƙanin shi ya mutu bai daɗe ba, sannan shi ya rage muna. Yanzu gashi na an sake an ɗauke shi. Don Allah taimaka mana. Su ɗin kenan su biyu a taurin mu, wanda suka rage ba su da ƙarfin su, don Allah.